Don Allah, duk abin da na yi, ka a kama ni da laihi. Na gaya muku, na shigo cikin sahun da bai kamata a ce na shigo ba, sahun masana, sahun marubuta, waɗanda su ne kamar madibi, su ne madibi na al'umma. Na gode wa Allah bisa ga wannan gayyata da aka yi mini, ni da abokina, ɗan uwana, domin mu zo mu shaidi wannan al'amari mai muhimmanci. Duk da muna jahilai, muna sha'awar ku, saboda ku ne hitila wajenmu. Mukan karanta abin da kuka rubuta domin mu fahimci hagun, mu fahimci dama. Don haka ina ƙara da mu mai da hankali wajen rubuce-rubucen da za su tadda al'ummarmu daga bacci, mu hito daga abin da muke ciki na rashin a mutunta al'adunmu. Wannan abin yana ci mini tuwo a ƙwarya. Ya zama mun hita batun al'adunmu, sun koma baya, mun ɗauki sabbin al'adu mun azawa kanmu, wanda makaɗanmu da mawaƙanmu waɗanda za su baje kolinsu a halin yanzu sun yi ta kira gare mu. Su Ɗan Maraya Jos suna faɗin kayan aro abin banza ne, idan mai abin ya anshi abin shi, to dole sai ka dawo naka. To kahin ya anshi abin shi, don Allah mu yi ƙoƙari ku mai da hankali, akalarku ta koma wurin inganta wannan hanya ta tabbatar da mun mutunta al'adunmu. Na ji daɗi ƙwarai da gaske bisa ga sa ni in jagoranci wannan dare wanda zai tunatar da mu al'adunmu. Don haka mu saurara da idanun da kunnuwan basira, kuma mu kalla da idon basira, mu ga gudunmuwar da waɗannan mutane za su ba mu domin mu tuna jiya. Bature na cewa wai idan baka san, idan kana son ka manta da kanka gaba ɗaya, to ka manta da history ɗinka, tarihinka, daga ina ka hito, ina za kana, a ina kake yanzu, a ina za kana. Don haka ya kamata mu kalli abubuwan da za su yi cikin hikima da basirar da Allah ya ba su. Mutane ne masu ɗimbin basira irin ku. Ina kallon marubuci a matsayin wani mutum wanda Allah ya yi ma wata baiwa ta musamman cikin al'umma, sai Allah ya zaɓe shi, ya ba shi baiwa wadda yake amfani da ita wurin sarrafa wannan baiwa domin mutane da yake yi wannan aikin su amfana. Su ma haka mawaƙa suke. Don haka ina kira gare mu duka mu saurari abubuwan da za su faɗa kahin gobe, don na ji an ce gobe za a ɓarje gumi. Marubuta kila sai an yi karo da juna, wannan marubuci da wannan marubuci, ko wannan marubuciya da wannan marubuciya, a yi karon batta, mu samu dai a makama wadda za ta kai mu tudun na tsira. Da wannan nake cewa masu gudanar da wannan al'amari, an ba da dama a ci gaba da sha'ani ko kuma a ci gaba da abin da ya kawo. Don Allah, waɗanda ban faɗa ba su yi haƙuri. Na gode, wassalamu alaikum.
Makasudin wannan taro dai shine marubuta na Hausawa sun ga cewa mafi yawan janibobi suna da ranarsu ta kansu wadda suke murnar wannan ranar in ta zagayo, amma marubutan Hausa ba su da wannan ranar. Kuma ga kishiyarsu kamar ranar harsunan gida ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wannan rana, ta fidda 21 February a matsayin ranar harsunan gida ta duniya. Wannan ya sa marubuta suka yi tunanin ya kamata su ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta tuna da su, ta ware musu rana tasu ta musamman. Duk inda marubucin Hausa yake a duniya, in wannan ranar ta zagayo, zai san ranar shi ce, ya kuma yi murnar wannan rana. Wannan ya sa muka fito da wannan yunkuri don a samar da ita wannan rana ta marubuta. Kuma alhamdulillahi, gashi wannan shine taro karo na biyu da za a yi ko kuma ake yi a cikin birnin Katsina. Na farko an yi shi a jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin Malam Ado Ahmed Gidan Dabino MON.
Wannan karon kuma aka dawo da shi jihar Katsina. A dawo da shi jihar Katsina ya ɗauki sabon salo da muke son wannan salon in ya ɗore, to mun tabbata harshen Hausa zai ci gaba. Yanzu harshen Hausa yana na 11 a harshen da ake magana da shi a duniya, shine harshen Hausa shine na 11. So muna fatan daga wannan taron harshen Hausa kila ya dawo baya, ya zo ko na takwas ko na bakwai, haka muke fata. Ba dalili na na faɗan hakan shine akwai abubuwa da muka tsara wanda muke tunanin in an yi su, in Allah ya so ya yarda, za mu cimma nasara. Babu masu yi ma harshe gata kamar malaman jami'a, marubuta da kuma 'yan jarida. Waɗannan mutanen su ne masu yi. Idan harshe ya ci gaba su ne, idan an samu naƙasu su ne. Wanda ya sa muka yi tunanin to idan har kan waɗannan mutanen bai haɗu ba, to ba za a taɓa cin nasara ba. Na farko, malaman jami'a suna kallon marubuta suna yi ma Hausa galatsi da su da 'yan jarida. Su kuma marubuta da 'yan jarida suna ganin a'a, malaman jami'a sun koma gefe, sun naɗa hannayensu, sun zuba musu ido, ba sa yaba abubuwan da suke ko wasu abubuwa makamantan waɗannan. So sai muka ga akwai gibi mai yawa wanda da a ce akwai haɗin kai tsakanin ɗaliban ilimi da su marubuta da kuma 'yan jarida, to babu shakka harshen Hausa zai ci gaba. Wannan ya sa muka yi tunanin samar da zauren muhawara, wato round table discussion tsakanin su marubutan da 'yan jarida da kuma malaman jami'a, don a san ya za a ɗinke wannan gap ɗin da ke tsakani a ciyar da harshen gaba. Wannan shine babban makasudin wannan taro na gobe in Allah ya yarda. Abu na biyu shine marubuta musamman na Hausa suna da matsala na rashin inganci na rubutunsu. So sai muka tunanin a samar da wani zauren muhawarar tsakanin su kansu marubutan da Copyright Commission da kuma National Library, wanda na tabbata kusan suna nan, wanda su ma gobe in Allah ya yarda akwai wannan tattaunawa. Su 'yan Copyright Commission su gaya ma marubuta hanyoyin da za su bi su yi rubutu mai inganci da kuma kare hakkin mallaka. Haka National Library su gaya ma marubuta hanyoyin da za su bi don su ma su inganta rubutunsu da kuma samun lambar ISBN da makamantansu. So abin da dai muke kira shine gaskiya harshen Hausa ba shi da gata. Waɗannan mutanen su kaɗai ne gatan shi. Ba zan manta ba, kwanaki akwai wani professor a Vice Chancellor na American University da take Sudan, ya ce harshen kuɗin kuɗaɗen da ake kashe ma harshen Swahili, da za a kashe ma Hausa kashi 10 cikin 100 na wannan kuɗin, to duk Afirka kowa sai ya ji Hausa. So amma saboda su Hausawan har yanzu sun kasa mai da hankali su bunƙasa yarensu, shi yasa ake ta samun wannan naƙasa. Su kuma waɗanda za su yi ma harshen gata suna samun ƙalubale daga gwamnatocinsu da wasu abubuwa makamantan waɗannan. So ya kamata dai gwamnati da masu hannu da shuni su tashi tsaye su tallafa ma harshen Hausa, domin idan suka tallafa ma harshen Hausa, ba shakka harshe ne da zai wuce duk yadda ake tunani. Malam Nasiru Wada yana nan, kwanaki muna tafiya da wani dakta a Abuja, sai muke magana harshen Hausa, sai ya ce mun, kaga ƙauyuka nan daga wajen Abuja suna shigowa suna ayyuka nan cikin Abuja, amma duka cikin waɗanda suke shigowa suna aikin nan yare ne daban-daban, ba wanda ya san yaren kowa, amma sun mai da Hausa ya zama kamar wani national language, da Hausa suke communicating. So harshen Hausa kawai Allah ya sa yana da wani abu kamar internal mechanism ko kuma abun nan, yana bunƙasa kanshi da kanshi, amma gaskiya ba shi da gatan da ya kamata a ce yana da shi. So ni dai a ƙarshe kira na marubuta, 'yan jarida, malaman jami'a, gwamnati, masu hannu da shuni, mu fito da Allah mu tallafa ma harshen mu ya ci gaba. Wassalamu alaikum. Allah mai da kowa da lafiya.
Ya hadun dan girman zaki, Allah ya yarda, har yau ni ke marubuta, ba ku samu canji na ba. Wai zan yi sarkin huta,
Mu ta Motion Picture Practitioners Association of Nigeria, MOPPAN, wanda a Hausance ake ce mata haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Arewacin Najeriya, wacce nake shugabantar ta, tana yi wa wannan taro fatan alhairi. Shi yasa na taso daga Kaduna na iso wannan gari mai ɗimbin tarihi a cikin wannan dare domin na zo na kawo wannan sako na masu harkar fina-finai a arewacin Najeriya ga baki ɗaya, wanda mu ma a cikinmu akwai marubuta. Ina ganin Alhaji Azumi Baba daga nan, wanda shi ma marubuci ne a wannan ƙungiya ta mu ta MOPPAN. Muna yi wa marubuta fatan alhairi, muna kuma tabbatar muku da cewa muna tare da ku, muna ba ku dukkan goyon baya da haɗin kai da ya kamata mu ba ku, kuma ku ƙara taimaka mana wajen inganta labarukan fina-finanmu ta hanyar taimaka mana da rubuta mana labaru da suka danganci al'ada, da suka danganci tarihi. Ku rinka taimaka mana da wannan labaruka, kuma insha Allahu ina ba da tabbacin cewa za mu ci gaba da amfani da labarukan ku, musamman wanda suka danganci al'ada da kuma tarihi. Kar in ɗauki dogon lokaci, a madadina Abdullahi Mai Kano Usman, shugaban masu harkar shirya fina-finai ta arewacin Najeriya, da kuma ɗaukacin masu wannan harka, ina yi wa marubuta fatan alkhairi da fatan za a yi wannan taro lafiya a gama lafiya.
Alhamdulillah, shi taro irin wannan dama na kowa da kowa ne. To amma kuma ba za ka tsammaci cewa dukkan marubutan da ke a arewacin Najeriya za su zo su halarci wannan taron ba.
A shi taro za ka ga dama yana zuwa da salo irin nasa nasa. Kowane taro za ga da irin yadda yake zuwa. Wannan wani abu ne mun samu matsala daga kwamitin da ke ciyar da abinci, tunda taron nan muna da kwamitoci kala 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 kala.
To, auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum warahmatullahi. Abin da ya ja hankali na na soma rubutu, ni mai yawan karance-karance ne lokacin na karama. Nakan karanta komi na gani. Hatta takardar kosai idan aka gama ci aka yar, nakan ɗauka na karanta. So abin da ya ja hankali na kenan na ɗaya. Na biyu kuma, abin da ya tabbatar cewa zan iya rubutu shine akwai lokacin da aka kai mu labirari, malaminmu ya kai mu labirari ya ce kowa ya ɗauki littafin da yake so ya karanta. Da muka ɗauka, kowa ya ɗauki littafi ya karanta, da muka koma aji sai ya ce to kowa ya yi summaryn abin da ya karanta. To da na yi summaryn abin da na takaita abin da na karanta, na rubuta, na kai mishi, sai ya samu cewa alaman abin da na yi kyau. To tun daga nan na samu ƙarfin gwiwan cewa eh, ashe zan iya rubutu.
Abin da ya ja hankali na shine ina tunanin babu hanyar da zan iya isar da saƙo ga al'umma da za su ƙaru sai a rubutu. Hakan ya faru ne ko bayan na bibiyi littattafai da yawa da marubuta suke ta rubuta wanda yake faɗakar da al'umma. Babban misali a ciki shine lokacin da na samu wani aboki na ɗan shaye-shaye, ya karanta littafin wani marubuci, ya ga cikin illoli da suke cikin shaye-shaye. Wannan dalili na karanta littafin, gaskiyar magana ya canja rayuwarsa, domin a wancan littafin an nuna yadda mahaifiyar wannan ɗan shaye-shayen wato ta yi fushi da wani ɗanta da yake shaye-shaye, wanda a cikin kuma littafin aka nuna ƙarshensa bai yi kyau ba. So wannan abokin na da yake shaye-shaye, da ya karanta abin sai ya ratsa zuciyarsa, ya ji tsoron haka, kuma ya ga tabbas abin da ya faru a cikin wannan littafin shi ma ya faru da shi. Wannan ya ja hankalinsa. Ni kuma ganin haka, tun ina matashi na, ko in ce tun ina yaro daga aji 3 na firamare, sai abin ya ɗarsu a zuciyata, na fara tunanin abin nan. Sai kuma aka zo aka samu akasi da wannan abu da muka tasa a wannan abokina ya faru.
To bismillah rabbana na fara. Na fara yi da sunan Allah. Kowa ya fara yi da sunan Allah, aikinsa ba ɓaci. A ko dare.
Ce fa rubutu akan fa harshen waƙa. Ba rubutun batsa, babu waƙar batsa. Ladabi da biyayya, ai ladabi da biyayya, manyan sarakuna a gaishe ku. Ɗan madamun Birnin Magaji, ɗan saya saya, na gode. Ciyaman Mure, gaishe ka. Na yi maganar Algon, na yi maganar Algon, Algon ikon Allah, Algon ikon Allah, haba na gwamna sarkin aiki. Haba na gwamna sarkin aiki. Ɗan Sabon Saya Saya, na gode. Ɗan Magajin Birnin Magaji, shi ma ya zo yana ga naira. Yau taron marubuta ne na ƙasa, kowa ya zo, taro daban-daban ya yi kyawu. Ɗan Sabon Saya Saya, na gode, su da mai yawan surutu, yaro kamar jalar gaibi, jirgin sama mai shawagi, kuma taltari ta sani. Godiya nake, na gode. Ina Alhaji Sani. Allah ya ma majalisa dan zati. Allah ya ma majalisa dan zati. Haji Aminu Shatan Zazzau. Nasir Raja mai asharalle, shi ma babana ne. Haji Siraja mai asharalle, shi ma babana ne. Ɗan Hajja Mariya ba zan manta ba. Yau taron marubuta. Gana Algon ciyaman zaune. Ina Alhaji Sani mai biyana. Allah ya ma majalisa de. Allah i ma majalisa de. Algon na gwamna ƙi garaje, Ubangiji taya ma. Sarki Allah riƙa ma, yara bana taya ma. Awalu Garba na Aminu Alan Waƙa, ɗan Haji Sabo na kiranka. Yau taron marubuta na zo, Katsina geti wanti. Ku kunya gare ku ba kuma dai tsoro ba. Na Allah bai taɓa ƙarewa ba. Na Annabi bai taɓa ƙarewa ba. Awalu Garba ba zan manta ba. Na Aminu Alan Waƙa ka biya ni. Katamburi dangin shuni, sannunku mazaje dangin mata. Alhaji na gode wa Allah, na gode wa Rasulallahi. Ni a cikin gangata, a bana dukan kowa, a bana zagin kowa, bana habaici.
Samari, kallo ya koma sama, kallo ya koma sama. Kun ga shaho ya ɗau giwa, tun daga akuya ga kura, mu sai mu hau sama can mu yi kallo. A Nijar, a Nijar can zan je ni, gaishe ku dai ga manyan mata. Gaishe ku dai ga manyan mata. Kaji wannan da za na yi. Ɗan sabon siyasa mai ganga da waƙa, turmin dakan aya, zaƙi gare shi, turmin dakan maɗaci, ɗaci gare shi. Algon gaishe ka za na yi, algon ciyamomi, Allah i maka gwamna. Allah i maka gwamna, dan kyawun halinka. Haji Siraja mai ashiralle, babana ya zo da kansa, ɗanka ne nake maka waƙa. Rabona da ni da ni da kai, tun birnin Kazaure, tun gidan Ali mai kukuma. Birnin Nijar za na koma, kuma kun zo zumunci. Taron marubuta, taro ya yi kyawu. Gana manyan 'yan jarida.
Allahu alimu, gani da kalamu zan yi batu na alƙalami. Da ni ilmu hada tabakiru in zan fari yawan ya kan yi. Ko da zai in zo da shi ilu domin mu kare da ilimi. Domin alƙalami shi ne sanadi na samuwa ta dukkan ilimi. Dama bishi ko da alami lami za mu yi rayuwa ba mu ba. Sirri sirri kayo salatin ya abu sanuwar nuriya wannan da kallamu biyu bayanin zuwan satan ana agarariya ya ba mu kallamu ya za ya masa abu bayanan mu kutari da kullum mahfuza a kai shi kalamu ya fara tsaya alibashiri da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ba mu manta.
Mota in kina tsaye kike mota in kin daga sarautar Allah ta Yahudu mai idanun banza ga idan ki sai ki faɗa rami. Ki ɗau mutum, ki ɗau kayan shi, in kin so mutum ki kai shi ga harka, in kuma kin kiya ki bar shi a jeji. In kin sa tsiya ki kai shi ga dakta ko sanadi ya sa ki bar shi ki haka. Ki tura a sanya uwar ki ta ɗauka. Ga saraki abin ado ce mota, ga attajiri abin isa ce mota, mota mugunyar mata kina kashe maza, maza suna auren ki. Akwai bature a kirari na bature, ja mai jan kunne ko ja mai jan aiki na Yahudu duniya aka baku mai dubin sani ba sallah. Mai rubutu ba da a sha ba sai da a tuna huntu ubangiji mai riga. Ka ci gari ka koma bayan gari ka ɗauro tanti, yara na wulaƙanta ka kana wulaƙanta iyayensu. Bani Isra'ila mai kaka nesa ana son ka zo ana son ka tafi. Ga ɗan da arziki da tsiya ta mai daidai. Shi da arziki da tsiya ta mai daidai sai ya zo da mota ta mai 10, sai ya fito da gajeren wando da 'yar singileti. Akwai kirari, kai kirari na mahauta shaf da labiyan wuƙaƙen taɗi ba cinikin ɗaya rana in ta kwana sai lissafi. Turawa ne yamma ga kasuwa ƙazamin sahi larabawan la'asar. In kwata ta ja ƙasa kun samu biki ba ya cika sai da mahauta. Na amasa masu nauyin bashi a baku bashi ku ba da bashi ku sai bashi ku sai da bashi bashi gare ku ya zama ajo. Ku ɗaura saniya gado ta koma nama. KT 80 1T tudu garin ɗan murna tsohon gari mai tururuwa mai gahiya. Garin waliya Allah, garin wali ɗan murna, garin wali ɗan masani, garin wali jodoma. Komi za a yi da mu aka koyi. Sarkin mu shi ya fara kai ziyara London, sarkin mu shi ya fara kai ziyara Makka, sarkin mu shi ya fara wasan polo. Komi za a yi da mu aka koyi, kun ce ko da mi ka je an yi ka. Ba ku da shugaban ƙasa na siyasa, Umar ya wuce ana bege ne. Baba Buhari ya wuce ana bege ne. Kun ce ko da mi ka zo an yi ka. Ba ku da shugaban ƙasa na siyasa, Umar ya wuce ana bege ne, Baba Buhari ke zamani. Allah ka ba shi lahiya da basira don Najeriya ta amfane shi. Ba sha ga shata garinmu ga ɗan wani ga hasumiya gidan tarihi ga rijiyar ruwa can kusa. Saboda haka ko mi za a yi sun ba su da shi na ce ba. To salamu alaikum, an ce a yi na mata amma dai uwayenmu ne. Na inna gangayin ku, na inna gangayin ku, in ba ku ba gida, in kun yi wa gida ya ɓaci. Ba ku yin daidai, ba a yi muku daidai, wanda ya ce zai muku daidai labudda zai gaba daidai ba. Gwaninki na ƙasa, tukunyar ki ta hi gawan mijinki, naki dukiya na mijinki banza. Kuke fara bugu, kuke fara yin kuka uwayen ummi. Dangin inna masu turba halaka ko an aure da ke da sauran aiki in kin haihu a kayan jego in ta girma a kayan ɗaki. Hankalinki in kina karama ne da ta girma hankali ya ƙare. Ita ke ɗaukar zanen uwarta ta ɗaura ta fito cikin fage tana tunƙaho. Ita ke yin rawa ga auren jika, ita ke yin guda gidan biki don murna. In kauta yabe ka ƴan uwa sun ƙi ka. Dangin inna masu turba halaka ba dan ku ba. Dangin inna masu turba halaka ba dan ku ba da maza sun yi zara. Jikanyarta na gidan miji tana yin yaji.
Faharin mu ce waƙa. Bismillah jalla ya Allah mai bi na ka bayin zilla, ka yaye mana duk matsala a sacen kar mu sha wahala, yayi shiga gidan sarka. Bayan mun gaida manzan mu da iyalai ne abin son mu da sahabban shugaba na mu, sai matayensa ummin mu cikin baituttukan waƙa. Ya shu'ara, ku hallara, waƙa don mu na tsatsara, baitoci ne na tattara kan duk sha'ir da sha'ira. Inda ka san kana waƙa, duk soko bai rubutun ta, wawa bai iya kawo ta, mai kyau ce duka tsarin ta, waƙa tabbas da kayanta, aunannar magana waƙa dan baiwa shi ka tsara ta, gwanaye ne ka lalota, abin faharin mu ce kwata daban kaya cikinta, tsararra gun gini waƙa. Bari in je in yi jinjina gun gwargona abin ƙauna, Khalil bin Ahmad Dina Alfarahidi, shi abin ƙauna, shi farkon yin shi kan waƙa. Farahidi jinjina gun shi, ilimi na tashi ya faro shi, ya ƙara mata armashi. Shu'ara mu jinjina masa shi, jinjinar girma bugun miƙa, masani shi babba shakundum kan ilmomi daban-daban. Bahari ba a haɗa shi da dam, kan ilmin ya tsaya kyamkyam. Farahidi ya gaban waƙa a yau kuma madugun amu fannin adabi uba gunmu, Farfesa Ibrahimu MMD, shugaba namu, masani kake har fagen waƙa. Farfesa mutafannin ne, yabo na kai yabonka nake a bayyane, ni ko in na ji gode gwani shi ne na gwanaye, gwaninta har fagen waƙa. Shehi na rubutun ta tuntuntun ya ce tuta, birnin Kano a ƙwaryarta, kiɗan Ahmadu shehinta, shi gwarban sha'irin waƙa. Waƙa dai kama abin sha'awa, mai na tashi akwai baiwa, akwai daɗi a rerawa, salo na takam da cinyewa, hikimar harshe akwai waƙa. Waƙa tabbas adon harshe, in bayan ta rusasshe shi harshen gaba zai rushe, akwai hikima ciki kimshe. Duk harshen da ake waƙa, to miye ma'anar waƙa? Ma'anar ta nan na sauƙaƙa, tsarar ragun salo waƙa, ginin ta da baiti miƙaƙa, a dunkule shi ya zama waƙa. To bulladin ginin shi'iri kari ko kace bahari, baiti dango biyo nazari, kafiya na cikin shi'iri da tsaura shigan waƙa. Assalamu alaikum.
Ladabi da biyayya daɗi. Ladabi da biyayya daɗi. Ga yaranmu matasa sun zo, ga manya-manya garin nan sun zo. Ga ƙungiyar marubuta Hausa. Ga ƙungiya ta mawaƙan Hausa. Duk jami'o'i suna labari kar a bar marubutan Hausa. Daktoci kuma na ta bayanin kar a bar marubutan Hausa. Ni ya jama'a na san Hausa, na ci Hausa, na canye ta, saura na baya ku zo ga. Yanga ƙungiyar marubutan Hausa. Diba wuri ga ni ga 'ya'yana, wuri ga ni ga manyana, ga likitoci ga daktoci, hada farofeso ya zauna sauraren marubuta Hausa. Ga ƙungiyar marubuta Ai ta rubutu sai an jiran ku. Waƙa layin sai ni na sauka, to ta rubutu sai ku. Ilimi ƙwaƙwalwa sani ga yanzu. A wajen magana Mamman gado, a tabbata ga Shata na gada. A wajen magana bana ba mai kure ni, dan maganar nan Shata na gada. Allah wadan ka mawaƙi ɗan tareki talla. Sai ya yi kamar ya kai kuma ba zai iya ba. Sai ya yi kamar zai kai kuma ba zai iya ba. Ai ilimi Allah shi ka baka. Ka ku tsaya ku ji ni ɗaukaka ce. Kun yi matasa in zan zaune. In na zo waƙa ba ni rubutu. Ku kawai yara sai kun rubuta. In na zo bisa waƙa taken ni ke yi. Ku kawai yara sai kun rubuta. Wasu na waƙa su maye takarda, ga biro ga rula, sai rubutu su editin wannan. Ni da na yi tsohon na ji kunya ni ke ji. Masu yin waƙa ga saman dan takarda, kuma ga takarda, su rubuta su tsaya su buga ta, sai a yi awa 9 ba a gama ba, in na ji ni haka kunya ni ke ji. In suna yi ni take sai a ƙure su, ni ko Alhaji ba mai ƙure ni. Me ya sanya Alhaji ba a ƙure ni, ni dai Alhaji Shata na gada. Ga Ibrahim Birnin Magaji. Hankali ba hauka ake ba. Hankali ɗai-ɗai duka sai na game su. Nawa Ibrahim Birnin Magaji, to wa kuke so in tattama shi?
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mai girma Bagacin Katsina, wakili mai martaba Sarkin Katsina, mai girma kwamishinan tattalin arziki kuma ɗan madamin Birnin Magaji, farfesoshi da suke nan, sauran 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo ne a matsayin wakilin Alhaji Bashir Usman Tofa, wanda yake shi ma marubuci ne kuma ɗan siyasa wanda har ya takarar shugaban ƙasa a Najeriya tare da Chief MKO Abiola. To alhamdulillah, ba zan iya shiga matsayinsa ba, tunda ba wani abu aka bayar a rubuce balantana a ce na karanta. Sai dai kawai abin da na tsintsinta a nan da kuma ilimin da na ƙaru da shi na profesoshi da suka yi magana da kuma manyan mutane da sauransu da mawaƙa. Daga nan zan ɗan ɗora wani abu a kai. Alhamdulillahi, mu ƙasar Hausa ko kuma Hausawa na duniya baki ɗaya mun kai mutum miliyan 150 a ƙididdigar da aka yi kwanan nan. Wannan ya nuna cewa muna da muhimmanci a duniya, Kuma muna da rawar da za mu iya takawa idan muka dubi abin ta ɓangaren political economy. Abin da nake nufi a nan shine yadda duniya take yanzu. Duniya a yanzu abubuwa ake yi na gasa, gasa kuma ta yadda za ka rayu. Duk wani abu da mutum yake cikinsa kashi biyu ne. Mu dai a matsayinmu na Musulmi, ko dai mu yi abu dan Allah ko mu yi dan duniya. To amma yanzu duk abin da muke magana a kai a nan da kuma rayuwarmu, dole mu fuskanci duniya, kuma ita duniyar nan ita za ta ba mu lahira. To a matsayinmu na Hausa, mutane wanda muke miliyan 150 a duniya, ya kamata a ce muna da wani iko a wannan duniyar kuma da rawar da za mu taka. To amma ba za mu iya taka wannan rawar ba sai dole mun inganta harshenmu. Kuma babu wata hanya da za mu inganta harshenmu ba tare da ilimi ba, kuma ilimin nan shine mafitarmu. Idan muka inganta harshen nan da rubuce-rubucen nan da ake yi, za mu taimaka a al'ummarmu, saboda al'ummarmu suna daga cikin wanda suka fi kowa talauci a duniya. To ta yaya za mu bi wannan hanyoyi da baiwar da Allah ya bamu, tunda muna da mutane masu ƙwaƙwalwa, masu baiwa, kamar yadda Profesa Malumfashi ya faɗa da kuma sauransu? To duk da wannan yawan namu, idan ba mu yi amfani da wannan baiwar da hikimomin da Allah ya bamu ba, sai mu dawwama a cikin abin da muke ciki. Me yasa na ce haka? Babu wata al'umma da za ta ci gaba ko kuma ta ci gaba ma a duniya wadda bata inganta harshenta ba. To marubuta kuma su ne wannan tushe. Duk wasu ƙasashe da suka ci gaba a duniya, da harshen suka samu wannan ci gaba. China, India, kowa da harshen sa yake yi. To amma har yanzu mu istimarin Bature bai bar mu mun waye ba. Idan wannan harshen namu ba mu inganta shi ba, mutanen ba su yi amfani da shi ba, kamar yadda Mai Martaba Sarkin Kano ya faɗa kwanan nan cewa ita kanta hadara ta Musulunci, wato civilization na Musulunci, ya gini ne bisa ga harshe da su shugabanninmu wanda muke ta yawan maganarsu tun daga kansu Haruna Rashid, Bani Abbas, suka fassara littattafai masu amfani ga al'umma, sannan aka samu ci gaba a ƙasashen Musulmi. To idan ba mu yi amfani da wannan harshe mun fassara abubuwa da suke suna da muhimmanci ga rayuwarmu ba, haka za mu zauna. Duk wani abu da yake faruwa a duniya, idan mutanenmu ba su san shi ba, ba kuma yadda za a san shi idan muka ce sai mun bi Turanci. Mutane nawa suke zuwa karatun Turancin? Kuma yanzu shi kansa karatun ma ya rushe, ba a yin karatun, ilimin firamare ya lalace, ba wani abu da yake gudana a ƙasar. To idan ba mu mai da harshen mu ya samu muhimmanci ba da yadda za a samu masu ilimi a wannan harshen, to ba magana ci gaba a duniya. To shi yasa wannan ƙungiya take da muhimmanci, da kuma duk wannan tarurruka da ake yi, mu sa shi akan kwakwalwarmu cewa muna yin abin nan ne tsakani da Allah don mu samu ci gaba al'ummarmu. Kuma kamar yadda Profesa Malumfashi ya faɗa da kuma abin da ake ƙoƙarin a yi, idan aka samu wasu mutane ƙwararru suka goge, za su taimaka wurin inganta wannan harshe, har in Allah ya yarda mu ma a san mu a duniya, mutanen mu su rinka samun farashin da ake faɗa a duniya da gogayya. Tunda yanzu idan ka zo kana maganar marubutan Hausan nan, duk yawansu za a ga babu wanda shahara a duniya, babu wanda suke samun kyaututtukan nan da ake amfani da su, wanda wannan kyaututtukan za su taimaka mana a wurin harkar tattalin arzikinmu, za su taimaka mana wurin shahara a duniya da samun ci gaba. To shi yasa nake ganin irin wannan ƙoƙari da ake yi da samun gudunmawa ta shugabanni da sarakuna da suke bayarwa, idan muka jajirce su marubuta, Allah zai kawo mana mafita kuma zai kawo mana ci gaba a ƙasar mu idan muka tashi muka miƙe muka yi ƙoƙari akan wannan. To wannan shine saƙon da nake son na isar, kuma Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu da arziki mai wanzuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jama'a wanda ka samu damar halartar wannan gagarumin biki, maza da mata, daga nan cikin Najeriya da Jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe makwabta Najeriya ta kusa da nesa, muna yi muku barka da zuwa. Muna fata yadda Allah ya kawo ku wannan gari na Katsina lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah shi sa kuma wannan taro namu a yi shi lafiya, a kammala shi lafiya. Allah ya sa albarka ciki. Wannan harka da muke cikin rubutu, Allah shi ƙara mu basira yadda za mu yi abin da zai amfani al'ummarmu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, Muna cike da matuƙar murna da Allah ya nuna mana wannan rana mai ɗumbin tarihi, ranar marubutan Hausa ta duniya. A gurguje, don kar in tsawaita in zaunar da manyan baƙinmu, a makasudin wannan babban taro namu ko kuma wannan rana tamu shine yawancin janibobi daban-daban suna da ranaku nasu wanda suke murnar wannan rana in ta zagayo. Amma marubuta sai muka ga kamar mun fi kowa ba da gudunmawa a cikin al'umma, amma mu ba mu da wannan ranar, wanda ya sa muka yi tunanin samar da wannan ranar, don idan aka samu wannan ranar, duk inda marubuci yake a faɗin duniya ya san wannan ranar ranarsa ce, zai iya murnar wannan ranar. Wannan shine makasudin samar da wannan rana. Wannan taro an yi karo na farko a ƙarƙashin shugabancin Malam Ado Ahmed Gidan Dabino a jihar Kano a shekara 2 da suka gabata. Yanzu kuma yau gashi Allah ya kawo shi jihar Katsina a karo na biyu. Muna godiya da Allah da wannan baiwa da ya mana. Mun yi tunanin samar da abubuwa da dama a wannan ranar domin gyara akan rubututtukanmu da muke yi suna shiga cikin al'umma. Abu na biyu shine ya za mu samar da kafa mai inganci na ingancin ayyukanmu tsakaninmu da duk waɗanda suke hidimta ma adabi. Na farko, mun fara tunanin ta ya za mu yi mu bunƙasa harshenmu kamar yadda kowane harshe na duniya yake ƙoƙarin ya bunƙasar da harshen shi. Mun fahimci harshen Hausa ba shi da wani gatan da ya wuce marubuta, malaman jami'a da kuma 'yan jarida, domin su ke ba da muhimmiyar gudunmawa wajen bunƙasa harshe. So amma mun fahimci akwai wani ɗan gap da yake tsakanin marubuta da 'yan jarida da kuma malaman jami'a. Wannan ba wani abu ba ne, shine malaman jami'a suna kallon marubuta a matsayin mutanen da suke ma harshen Hausa galatsi ko wasu abubuwa makamantan waɗannan. Su kuma marubuta suna ganin malaman jami'a ya kamata a ce sun janyo su jiki domin su yi hidimta ma adabi ga baki ɗayansu, su ciyar da adabi gaba. So sai ake kallon kallo tsakanin malaman jami'a da kuma su marubutan. Wannan karan sai muka ce to, kai dai in kana ƙarami dole ka bi. Muka ce to, ya kamata mu je mu samu malaman jami'an nan har inda suke, mu kai kanmu, mu gaya musu bukatunmu na ya za mu yi mu ciyar da harshen mu gaba. Alhamdulillahi, kuma sun amsa kira. Duk wanda ya zo nan ya tabbata malaman jami'a sun amsa wannan kiran. Ga su muna tare da su, kuma insha Allahu ba da jimawa ba muna son a samar da kamar zauren tattaunawa na yanda za a ɗinke barakar da ke tsakanin marubuta, malaman jami'a da kuma 'yan jarida, insha Allahu. Abu na biyu, mun fahimci cewa akwai kurakurai a cikin rubututtukanmu na rashin inganci. Wannan ma sai muka yi tunanin gayyato a National Library, Copyright Commission da kuma su 'yan jarida ɗin da kuma 'yan uwan marubuta, domin shi ma a samu wani zaure na tattaunawa na ya za a yi a samar da rubutu mai inganci. Su Copyright Commission su zo su gaya ma marubuta yadda mutum zai bi ya kare haƙƙin mallaka da kuma samar da rubutu mai inganci. Haka hukumar labirari su ma su gaya mashi hanyoyin da ya kamata ya bi ya inganta rubutun shi da duk abin da ya shafi wannan. Wannan shi ma insha Allahu a cikin shirye-shiryen nan akwai shi, kuma za mu tattauna, kuma na san su ma sun amsa kira, alhamdulillah. A gurguje, kar in tsawaita, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muke sa ran za mu yi a wannan taro. Muna matuƙar godiya ga jami'o'in arewacin ƙasar nan da Federal College of Education da suka ba da muhimmiyar gudunmawa don bunƙasar wannan taro. Muna godiya ga gwamnatin jiha da ta taimaka tallafa mana ta kuma ba mu goyon bayan mu yi wannan taro. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah mai da kowa gida da lafiya.
Arziki burin ka shi sai tsare gaskiya rungumi girma. Mai arziki burin Ibrahim ɗan Madami, Allah ya ja zamaninka gaba, mu yi addu'a Allah ya nufa tsare gaskiya rungumi girma. Mai arziki burin ka ya kai adda girma Arziki tsare gaskiya ga digai, tsare gaskiya rungume girma, mai arziki wurin ga ya kai, tsare gaskiya rungume girma. Mai martaba naɗin sarki Allah, Zayyanu mai halin Abdullahi, mai martaba naɗin sarki Allah. Ya Rabbana ka ja zamanin sarki, doka ji addu'a ta koyaushe, kowa ƙasa gane ma fata yau, Zayyanu mai halin Abdullahi, mai martaba naɗin sarki Allah. Wada duka ka zo haka za a yi ma ƙasar gata kata sarki, jama'ar ƙasar gana kana sarki. Sarki duk ƙasa tana na hannunka, duk inda ka fi na a hanya. To wanda ya ƙi nan ya tafi, Zayyanu mai halin Abdullahi, mai martaba naɗin sarki Allah. Jiya sarki kayi hawan sallah, sa'ad da muka zo ƙofar fada, mu ishe mutane sun taru, sa'ad da ka fito a cikin mota, wasu na faɗin Sarki Audu, wasu na faɗin Sarki Jibirin, waɗansu na Tukur na ɗan Audu. Duk yadda ka faɗi daidai da yau, don martaba suna na hannunka, Zayyanu mai halin Abdullahi, mai martaba naɗin sarki Allah. Zayyanu mai halin Abdullahi, mai martaba naɗin sarki Allah.